Wannan rana ranar farin ciki ne a gare ni da aka ba ni dama in zo in ce dan wani abu a wannan masallaci mai albarka. Malam ya koya min abubuwa da yawa wanda na gani a aikace, shi ne kuwa komai girmanka, komai mukaminka, komai dukiyanka, in kai kuskure ka ansa. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Babu girman kai, ba ji da kai. Kuma a gaskiya kun mini komai a wannan ƙungiya, kuma sababin wannan babban malami Sheikh Muhammad Sani Hayali, inda ya ba da umarni kamar yadda ya ce a zaɓe ni, kuma kun zaɓe ni, kun ɗora mun babban nauyi. Duk abin da na yi ba na yi saboda siyasa ba ne, na yi saboda nauyin musulunci ne da ya ɗora mini wa kowace ƙungiya na musulunci da kuma jagoranci. Sheikh Jingir mutumin Allah ne, mai tsoron Allah ne, kuma jagorancinsa yana yi saboda Allah ne. Shi yasa nake bin sa. Ni ba na zuwa wajen malami ko wani kuka. Kun san kamar yadda ya ce ni Kauran Bauchi ne jagaban Katagum, ba na tsoron kowa sai Allah. To wani sa'i mun ɗan siyasa kuma idan mutum musulmi ne, yana so a zarge shi, yana so a aibata shi, a zage shi, a ci mutuncinsa don ko a rage masa wani nauyi. Duk wanda ya zage shi ba da laifi shi ma ya sani, ko ba ka ba ne? Saboda haka malam ya taimaki mutane da yawa a kaina. Shugabanci amana ne, ba tare da dukiya ko iya yi ba ko fin kowa ba. Allah ya bani jihar Bauchi. Jihar Bauchi tana da muhimmanci da kima da girma. To muna ƙasƙan da kanmu, muna daɗa ƙasƙantar da kanmu, muna daɗa fadanci wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a taya mu fadanci a wurinsa, saboda wannan wuri wurin malamai ne wanda suka san Allah, suka san kuma yadda za su yi fadancin. Kada Allah ya jarabce mu da dukiya mu ci amana. Allah ya ba mu dama mu ayyuka bisa alƙawarori da muka yi. Shugabanci yana da nauyi ƙwarai da gaske. In Allah ya za mu shiga gaba da abubuwa, mun san inda muka tsaya, mun san inda muke so mu je da izinin Allah. Gwamnatinmu ta san cewa ana wahala, talaka na shan wahala, amma ina roƙonku bisa shekaru 4 da muka yi a ba mu dama, a mana kyakkyawan fata, a mana kyakkyawan zato. Kun ga makarantu da muka gyara, kun ga asibitoci da muka gina, kun ga tallafi da muke yi, kun ga hanyoyi da muke yi, kun ga tsaro da cikin ikon Allah, Allah ke taimako mu muke kawowa, kuma da sa ido da muke yi da tsawatawa da zama da ku, da ku muke bacci, da ku muke tashi. Ba ma tafiya Abuja mu zauna mu mutu da ku, saboda a baya Allah ma ya ba mu Abuja mu shekara 5, abin da yake gaban mu ne. Kuma na san kawo wannan wa'azi cikin garin Bauchi babban alheri. Muna godiya malam, muna da neman dama a